Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers on.
Honorable Principal ya anshe maka faɗa. Don dai
To ni abin da na sani da Abin da na sani a da can, akallan inda za a saka principal dole ka zama a senior in the education sector.
ya tsarin ne yake da yanzu? Na a matsayin condition.
Ba a A matsayin condition. Ba a ɗaukar kai yanzu kana level na 10 a kai ka principal na makaranta, ka zo ka iska yan level na 12, 13, 14. In maka bisa noma sai ka isko mallamanka wanda son koyar da kai.
Subhanallah.
Ya za ka yi controlling nasu?
Akwai wahala.
So duk inda ake, akallan an kai ka principal, ka isko vice principals ɗinka suna saman ka, ka level na 12 ko 13, mataimakanka guda biyu, academic da admin, a ce suna level na 12 ko 16. Aka tun daga nan An samu matsala.
an samu matsala. Kamar ka ɗauki kwamishina ne kai mai IG, ga AIGs, ga DGs.
Ga AIG da DGs.
Da DIG, sorry, kaga akwai da
Kaga in ba irin yanayin aikin da ake cewa a masa ritaya bai zama senior.
Kaga akwai
To kaga akwai matsala. To makarantun ne da principals gaskiya matsala ce babba. Principal in totality an baka makaranta gaba ɗaya, rayuwar yara in terms of security, karatu da duk abin da za a yi makarantar nan akan ka aka jibga shi.
To waya kake kallon a shugabanci makaranta a ce ciyarwa ba ta hannun principal?
Ba ma wannan ba, rabon da a ba principal wallahi impressed ni masa sani na.
Kamin ma ka ajiye aiki.
Sani na, iya sani na, 2014 August, a lokacin da ina principal na Gusau, wanda ke gaskiya tun da lokacin da an ka ba da impressed, shekara ta 5 da wata 8 a Shinkafi, gaskiya Allah babu wani impressed da san ya shigo a makaranta.
Shekara 5.
Shekara 5 da wata 8 har na yi ritaya. In wani kwano ya tashi, principal kai za ka gyara. In yara ba su da lahiya, principal kai ake expecting ka ba shi magani. In ma ta ce wallahi zuwa gidansu, kai za ka sa wani yaro ko wani senior master ya ɗauke shi, ka biya kuɗin mota na a kai shi, sannan da kuma kuɗin da shi wannan zai dawo. In kuma ta ci emergency da dole ka kai shi asibiti, don baka ɗaukar yaro yana critical state ka ce a kai shi ƙauyensu, ya za ka kai shi? To na san a lokacin na ta yaro a ce mun kai shi asibiti ya rasu, kai principal kai za ka ɗauka nauyin mota da za a ɗauka gawa ta a kai shi gidansu. Alli kai za ka sai ne da duk dai wani abu wanda ake buƙata a makaranta. Kai hatta in kana so kai motivating ɗin yaranka, wallahi kai daga ciki za ka iya ƙoƙari ka so yan kayan sports, wanga wata ka so wayannan, wani wata ka so wayannan. Sannan haka encouraging extracurricular activities irin su quiz competition, debate da sauransu. To idan babu su, shi nawa ne kuɗin PTA waɗanda aka ansa?
Wato
inda adda organized PTA ba ka fara kashin kuɗin nan kai haka nan.
Dole ma sai da
Yes, inda adda organized PTA dole ne sai ya kira PTA, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, kun kuɗin ba isa za su yi. So kamar yadda shi ya faɗi da farko, principal a da babban mutum ne.
A ƙwarai ko.
Da an ce principal yake ga gari, wallahi za ka iske, za ka ga da ka ta wurin gaisuwa ga mai gari, wallahi special escort za a yi maka ka je ga mai gari. In za a yi wani meeting, mai gari sai ya kira.
Wuri ake baka Na
Yes. To yanzu wani sai ya principal har ya ƙare ga makaranta, wallahi ba a san shi ba. Wallahi mai gari ko wasu abin ba su san shi ba a gari.
To.
So kaga wanda wannan martaba ya kamata a dawo da ita. Abin da ɗaya nan a baka dama ka yi aikinka, sannan kai kuma a je a zagaya ga aikin da ake yi. To inda duk babu supervision, kaga duk komai sai lalace. In an ka yi favoritism, aka ɗauke ka don kana da wani mai gida, baka cancanta ba aka kai ka, to inferiority complex zai fara shiga cikin ranka, ya hana kai aiki domin seniors ɗinka na nan da yawa.
To mallam, kamin in koma ga Allah Ismail ya ruhe mana, waya kake gani za a yi a dawo da martabar wayan ga inspector division da muke da su? Malam, ba a supervision, ba a inspection.
Inspector departments wayanda aka mai quality assurance departments suna ne buƙatar kuɗi da kuma abubuwan hawa, domin zuwa supervision ba da ƙahu za a yi shi ba, da abin hawa za a yi shi. Abubuwan hannun ba su taya sai a zuba musu mai. Sannan malamin da zaka tayawa daga nan, officer din zaka tayawa daga nan ya tayi wata makaranta nan da nan, ko abin ruwa kana iya bashi, abin shan ruwa kana iya bashi, ba tare da ya je ya kura idanu principal ya bashi ba. Kamar ka kai ɗan ga aiki ne gona, dole ne ka sai mai
Ina iya tuna na ala mun zauna da Isaka Zurmi ana ya ce wallahi lokacin Old Sokoto in za ka je inspection kuɗi yake baka har sai ka dawo ka retirement.
A lokacin
Yana ba mu labarin su Ahmad Zabar in za su je inspection.
A lokacin nan ba a ko faɗa ma principal za a zo. An riga an baka duk abin da ke buƙata principal.
Daga ministry.
An baka malamai, an baka kayan aiki. Wallahi in za a hita tun yau da marici ake kiran ku a bawa kuɗin abincin ku da komi. In za ku yi settling gidajen ku yi settling gidajen ku. Da an fita ba a ko ga inda za a sai an fita gari sannan ka ji an ce shi wanda a shugabanta ya ce ginin. Wallahi principal sai dai kaga team of inspectors sun zaka kila sai sun kwana ɗaya ko biyu Cikin makarantar ka.
cikin makarantar ka.
Activities din zaka fara tun da sahe, wallahi suna tare da kai. Duk abin da za a yi na azuzuwa suna tare da kai. Breakfast za a yi suna tare da kai. Lunch suna tare da kai. In aka tashi aka dawo prep suna tare da kai.
Subhanallah.
Sannan har bed check suna tare da kai. Sannan su tai sauran kwana. Gobe tun da sahe da su za a yi assembly. Haka da sai inspection.
Su ga yadda ake yi da komai.
To kai principal an baka duk abin da kake buƙata. Malamai gwargwado an kyauta musu. Me a dalilin ka wanda ba za ka yi to ka aiki ba?
Alhaji Sama'ila, to yanzu gashi mun kawo kan gaba. A me shawarar ka ga gwamnatin jihar Zamfara da kuma shi wanga sabon kwamishinan ilimi? Matsalolin nan in za a tattauna su har gobe da safe ba a kai ƙarshen su. So amma yanzu kai ina kake yanzu, me kake gani ya kamata ya ba muhimmanci idan ya shiga?
Alhamdulillahi, duk dai abin da za mu ce mun ce. Abubuwan da ya kamata shi yi shi tsaya shi ya sani, don shi ba wanda bai sani ba ne, ya sani, ya san abin da a ilimi, kuma ya san su ya kamata su ba da ilimi, kuma ya san malamai. To ya fara zaunawa kan yana da departments guda kusan biyar ko shida ko bakwai.
Bakwai. Bakwai, kusan bakwai
A cikin ministry ɗin shi, kuma kowane is headed by a director.
Ƙwararru.
Kuma daraktan nan ƙwararru ne akan fannonin da suke. So ana sa ran, duk da na san shi zai yi wannan, don idan babu haɗin, babu zamantakewa ta ƙwarai tsakanin shugaba da mabiyan shi, to nan ne ake samun matsala. To shi dai dattijo ne yadda muka san shi, kuma aiki ya yi tun yana ƙarami ne har ya kai ya zan dattijon ga. To muna sa ran cewa ya san duk waɗannan abubuwa. Yanzu abin da ya rage gare shi ya tabbatar da cewa bisa kasafin kuɗi da aka yi wanda ya shafi ilimi, to shi wani zai yi ƙoƙari fa yana so ilimi ya ci gaba, ya ga cewa ya an so kason education, Ma'aikatan ilimi daga hannun gwamnati, kuma ya sa shi wurin da ya dace a sa shi domin a samu nasara.
Ma'aikatar ilimi.
Saboda shi harkar ilimi, in ka ba da kuɗi a harkar ilimi, jari ne kasa, don kana zaune in an ga abin da ka yi, ban da riba da za ka ci na ɗayan da za a yaye wa.
Za ka ribance shi.
A'a, su akwai wasu hukumomi na duniya da za su gani ƙoƙarin da kai kuma su sun taimaka maka. To kana wasa da shi ka rasa wannan ɓangare na taimako daga waɗannan cibiyoyi na duniya. Kan nan karewa da ƙarau, waɗannan al'umma da za su tahiya su ci amfanin da kai kacci sadda an ka baka ilimin nan ka hana su, to Allah zai tambaye ka, ko ba za su taɓa yahe maka ba. Yanzu kaga mun samu itila'i barkatai, muna da itila'in tsaro, muna da na corona da ya faru wanda Ga na recess, harkar tattalin arziki, wanda gwamnatoci duk suna cikin damuwa akan wannan.
Ga na recess. ƙarancin kuɗi a
Kan nan muna yanayin wurin da ba a iya samun irin kuɗin shiga waɗanda za su iya biyan buƙatar da gwamnati za ta yi wasu ayyuka kamar da sauran jihohi suke samu, irin su Lagos da sauransu.
Da yawa yadda
So abin da ya rage kalilan ɗin da ya rage a fuskanci harkar ilimi, a ga cewa an inganta shi, domin shi shika ce.
Za a
Ba kai za ka girbe ta ba. Yaro da ka ba ilimi yana primary 1, kaga sai ya gama primary 6, ya yi secondary 6, ya je university shekara kusan 20 da wani abu.
Sannan a fara cin riba.
Sannan zai ci riba, kuma zai tuna da kai. Domin yanzu mu lokacin da muka karatu, malamai da suka koyar da mu da irin goodwill messages da magabata sun ka ba mu, har yanzu ba mu mance shi. So duk abin da kai ma yaro yana ƙarami, har dai yaran yanzu ɗayan globalization da IT, wallahi duk abin da kai ba su mance shi.
A ƙwarai ku.
So muna sa ran insha Allah Ali kyakkyawa fata muka yi mashi cewa lalle zai kawo canji cikin harkar ilimi a cikin jihar Zamfara.
Na.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers